Barka da zuwa, idan har yau ka fara shigowa, kai maza-maza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can shigowa ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana comment, sannan ka yi mana share. Ga kanun labaran. Gwamnatin mulkin sojojin Nijar ta yanke hulɗa da Najeriya da Togo da Amurka da kuma wanda ta raine ta, watakan Faransa. Bayan tawagar da ECOWAS ta tura domin tattaunawa da sojojin da suka hamɓarar da Shugaba Bazoum ta gaza samun matsaya tsakanin waɗanda aka tura da sojojin da suka hamɓarar da Shugaba Bazoum. A wani jawabi da ya yi ta yaɗa kafar labarai ta ƙasar Nijar, jagoran juyin mulki Kanal Ahmadu Abdurrahman ne ya sanar da matakin da wasu suka ɗauka da kuma wasu matakan da ba su faɗe su ba. Ya ce sun kawo ƙarshen duk wata hulɗar jakadanci da Najeriya da Faransa da Togo da kuma Amurka. Duk wata matsaya da ta cimma a baya an rushe ta. Tawagar da ECOWAS ta tura sun tattauna da sojojin Nijar ɗin a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalami Abubakar ta gana da wasu daga cikin sojojin a ranar Alhamis, amma ba a cimma wata tsayayyiyar matsaya ba. Manyan hafsoshin sojojin ƙasashen ECOWAS sun kammala wani taro a birnin Abuja da ke ƙasar Najeriya, inda suka tattauna da yiwuwar ɗaukar matakin soji a ƙasar Nijar idan sasanci ya gaza. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.